To lokacin da na zo na tarar da jami'ar matsayinta yana wajen 80 da wani abu. To amma Allah cikin ikonsa da taimakonsa da taimakon mutane da taimakon abokan aiki, muka samu muka canza matsayin ya koma mu ne na huɗu a Najeriya yanzu. In ka cire ABU, ka cire Ibadan, ka cire Lagos, University of Lagos, to daga su ukun sai mu. To wannan shine ci gaba na farko da na yi murna da samunsa. Saboda ita jami'a martabarta da darajarta da ci gabanta da ƙimarta a idon mutane, ga wanda ya san jami'a ya san boko, to wannan ranking ɗin shine a'ala. Ba gine-gine ko alatu ko wani abu ba, a'a. Matsayinta a duniya in ya zamanto tana da wannan matsayi, to shine ci gaban jami'a. To banda wannan akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda suke na ci gaba ne. Kamar misali mun ƙara course course haka sababbi wanda suke na zamani ne, wanda za su taimaka wa yaranmu wajen yin su kuma su samu aiki. Mun ƙaro kwasa-kwasai sun fi guda 100.
Da a ƙarƙashin jagorancinka.
A lokacin da muka yi wannan shekara 5 ɗin. Mun ƙirƙiro tsangayoyi guda bakwai, da guda 18 muke da su. Amma yanzu mun ƙaro waƴansu bakwai a kan 18 ɗin yanzu. Yanzu muna da 25 kenan. A 23 yanzu. Muna da tsangayoyi 23 a makaranta. Da 18 ne. Sannan department ɗin da muke da su mun ƙaro wajen 17 yanzu. To banda wannan kuma wajen gine-gine da aikace-aikace.
Amma Farfesa, zan so ka ɗan yi mana ƙarin haske ko a ba mu misalai sabbin kwasa-kwasan da aka ƙirƙiro a ƙarƙashin jagorancinka.
Na'am. Eh, akwai su suna da yawa. Akwai kwasa-kwasai da suka shafi harkar kwamfuta, harkar cyber security, biotechnology. Mun ƙirƙiro kwasa-kwasai da yawa a wannan. Da yawa kwasa-kwasai na zamani. Yanzu kuma muna ƙoƙarin mu ƙirƙiro kwasa-kwasai da suka shafi AI, wayanda su ne abubuwa da suke na zamani.
Ƙirƙirarriyar basira.
Eh, yauwa, to muna ƙoƙarin muyi wannan. Sannan akwai mafi mahimmanci shine akwai distance learning. Ban san yadda za ka faɗe shi da Hausa ba.
Wato ɗaukan karatu daga nesa kenan.
Daga nesa. To distance learning center ita ma na Allah ya taimake mu mun ƙirƙiro ta, babu ita da a university ɗin. Yanzu next week in Allah ya yarda za mu karɓi license na mu fara amfani da distance learning. Dalilin da ya sa muka yi na farko shine ɗaliban da suke neman admission a BUK ba ma iya ɗaukar 30% ɗinsu, kashi 30 daga cikin 100. In muka ɗauki 27, 25, wani lokacin duk raguwar 70 da wani abu duk barinsu ake.
Saboda ba ku da wadatattun,
Saboda ba mu da gurbin da za mu saka su. To amma wannan distance learning da aka yi yanzu, yaro zai yi karatu daga gida ko daga inda yake a duniya kuma ya samu the same certificate ɗin da muke bawa wanda ya zo ya yi karatu a physically a makarantar. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake alfahari da su. Wanda Allah ya taimake mu mutane kuma da taimakon mutane da taimakon Allah mun yi sa'a mun sami cimma wannan nasara na wannan ƙirƙire-ƙirƙiren kwasa-kwasai. Akwai project da yawa da muka sassamu wa makaranta daga waje. Misali
Wato ayyuka na ci gaba.
ayyuka na ci gaba, misali daga TETFund misali akwai Central Laboratory da ake yanzu wanda girmansa yana da girma ƙwarai da gaske, kuma kuɗin da aka kashe ya fi biliyan 9 da za a gina shi kaɗai. Sannan again mun samo innovation hub, ban san yadda za ka kira shi da Hausa ba. Kamar wuri ne da yawwa, to yaro zai shiga da abin da yake kansa na abin da yake so yi.
Eh, wato kamar cibiya ce ta ƙirƙire-ƙirƙire.
In ya shiga akwai kayan aiki a ciki wanda zai ba shi dama ya aiwatar da abin da yake so ya fito da abun. Wani zai yi tunanin yin mashin da misali zai yi shuka. Kaga tunani ne. To ita wannan center ɗin idan ya shiga cikinta da wannan tunanin akwai kayayyaki na aiki a ciki wanda zai ba shi dama ya yi wannan abun har ya fito da abin da ake so a yi. Ka shiga da idea ɗin kana so ka yi mashin da zai yi shuka, ba sai ka yi shuka da kanka ba. To in ka shiga, akwai kayayyakin aiki a ciki wa'inda za su baka dama ka ƙirƙiro mashin ɗin, ka fito da mashin. Za ka iya yin misali 3D printer a ciki. To shi ma wannan na ya kai wajen biliyan 10 wanda shi ma za a gina a nan BUK. Kuma gasa muka yi sosai, muka yi competition, muka samu wa'annan guda biyu. Sannan
Farfesa, duba da yawan kuɗin, wani irin jajircewa kuka yi har kuka samu wannan kuɗi biliyan 9?
ai yawanci in kana so yi ga wannan biliyan 9, wannan ma biliyan kusan 9 shi ma ko 10. To project ne manya-manya wanda yanzu shi wannan central laboratory din ma da nake gaya maka an fara, in ka je yanzu za ka gan shi an fara ginin. Saboda an bayar shi na innovation hub din, yanzu su za su yi finalizing sannan a zo a fara. In ka zo ka ce yanzu kana so ka yi fridge misali wanda za ka masa magana ya kashe kansa, ko ka masa magana ya buɗe, ko ka yi wani mutum mutumi da zai ɗauko maka ruwa ya kawo maka. Kaga tunani ne, ana yin su a wasu ƙasashen duniya. To amma yanzu in kai wannan tunanin a nan, wayannan wurare da muka ƙirƙiro za su baka dama ka aiwatar da abin da ka tunano. In ka shiga da shi za ka yi wannan fridge ɗin da kake so, ka yi masa magana ya buɗe ya maka abin da kake so. A cikin shekaru 5 ɗin ne kuma muka samu kuɗi daga federal government. Yanzu za a yi fencing ɗin ita new site. Duk shekara, shekarun na wajen kusan 50 tun da aka koma can new site, har yanzu ba a kewaye ta da katanga ba. To wannan yana sawa ya sa an samu rigingimu da dama da mutanen Zakara da ake ta rigima da su, wanda Allah ya bayar da ikon yanzu an magance wannan. Yanzu an samu an yi maslaha, za a kai su wani waje a cikin wurin a ba su wuri. Gwamnatin jiha, shi Abba Kabir Yusuf gwamna, ya shigo cikin lamarin, kuma alhamdulillahi yanzu muna ganin za a samu maslaha. An gama magana da su, an gama, za a killace su a wani waje inda za su zauna, mu kuma sai mu ja katanganmu mu ci gaba da aikinmu, kuma za mu kewaye. To yanzu mun samu kuɗin katange gaba ɗaya makarantar wajen biliyan 3 a wannan bajet na wannan shekara. Sannan mun samu again 2.2 billion wanda za a yi na Center for Biotechnology Research akan biotechnology shi ma a wannan shekarar. So akwai gine-gine da muka yi da yawa wanda in ka duba za ka gani, kuma in ka je za ka gansu. Kuma wajen ɓangaren cimma buri haka kamar na tsare-tsare da suka shafi ɗalibai. A lokaci a wannan shekara 5 ɗin ba a taɓa yi ba, shi ma mun ƙirƙiro aiki da ake ba wa ɗalibai a makaranta. Ka je, in ka je ka yi rijista ka ba da sunanka, to za a baka aiki a faculty ɗinka ko department ɗinka inda za ka je ko ka yi aikin wani saƙo da ba shi da muhimmanci ba, ba sirri a cikinsa ka kai, ko kuma cleaning ɗin department ɗin, wani ɗan aiki dai kaɗan.
Wato da nufin dai ɗalibi ya samu abin dogaro da kai?
Ɗan kuɗin shiga Yawwa. To yanzu tunda muka fara 2022 zuwa yanzu mun ɗauki yara sun fi 400 da wani abu sun kiyin suna yi, kuma duk wata ana biyan su 15,000. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka kawo sabo. Abu na biyu, su yaran mun yi skill acquisition center a student affairs wanda yaro zai je ya koyi wani abu ba karatunsa ba. Misali yaro yana accounting misali, yana accounting, to sai je ya koyi interior decoration misali.
Wato dai cibiya ce ta koyon sana'a.
Sana'a, yawwa. To musamman yara mata da yawa, wayansu ana koya musu yadda za su yi ɗaurin ɗan kwali, wanda za su yi shirya biki, za su yi abubuwa, wayansu suna koyan ɗinki. To in ka je ka koya kafin ka samu aiki ko kuma lokacin NYSC, to sai ga yaran sun dogara da wannan ayyukan da suka koya. To mun samu kamar yara 15 da suka ce su ba za su yi aikin abin da suka koya ba, za su yi aiki su yi rayuwarsu da wannan sana'ar da suka koya ne. Wani suna shirya event, wani suna shirya abubuwa, kuma sun ce suna samun kuɗi.
To ita ma wannan center ɗin an yi ta, kuma an yaran suna samu su ɗan samu kuɗin shiga, ɗaliban. Banda wannan, in ka dawo ta su ma'aikata, lokacin da aka janye subsidy na mai.
Na'am, tallafin man fetur ba?
Yawwa, to shi ma ya jefa ma'aikata da yawa a cikin wahala. Yawanci ma'aikatan sun ajiye baburansu ko motocinsu, sai dai su taho. Da idona na sha ganin ma'aikata wanda suke Rijiyar Zaki suna zuwa aiki da ƙafa.
In ka ce ma'aikata, Farfesa, kana nufin malamai?
Har da malamai, har da professors ma. Har da professors, akwai wanda suka ajiye motocinsu. To da na ga haka, sai na ware motoci guda huɗu muka ajiye su, a guda uku muka ajiye su daga New Site zuwa Zoo Road. Zoo Road muna da gidan malamai, ma'aikatanmu a can. Kullum da safe mota za ta taso ƙarfe 8 ta zo New Site, amma za ta biyo ta Old Campus. Wanda zai sauka a Old Campus zai sauka, sannan sai ta zo ta ƙaraso ta zo New Site. To a gidan mun lura da wata matsala kuma ta yawancin ma'aikatanmu kuma ba sa iya biyan kuɗin registration na ɗalibai 'ya'yansu. Kaga mutum yana da 'ya'ya bakwai, wani yana da biyar, to a lokaci ɗaya ba zai iya biya musu kuɗin makaranta da suke a cikin BUK ba. Gashi kai kana aiki a BUK, ko malami ne kai ko ma'aikaci ne kai, amma kuma kana koyar da 'ya'yan wayansu, amma kai 'ya'yanka ba sa samun ilimin. To sai na ƙirƙiro bashi wanda za ka biya a shekara ɗaya, kuma babu ruwa a bashin. Ita makaranta ta biya ruwan da ya zo a kan kuɗin. Sannan ka dawo ta ɓangaren ci gaba na promotion na ma'aikata, ba mu taɓa samun shekara da mu yi wa ma'aikatanmu promotion ba.
Wato ƙarin girma.
Ƙarin girma, eh, saboda ko ya rage saura sati 2 sai da na yi meeting na promotion na sauka, sati 2 kafin sauka sai da na yi meeting na promotion ɗin staff ɗin da suke makarantar gaba ɗaya. Yanzu zuwa na mun yi wa professors promotion a shekara 5 mutum wajen 200 ko fiye da 200. Wayanda kuma suka zama associate professors su ma wajen fiye da 200 an musu promotion. So in ka tara wajen associate da professors, mun yi wa kusan 500 promotion na ci gaba, banda kuma ƙananan ma'aikata.
Farfesa, waɗanne ƙalubale ka fuskanta a lokacin da kake ƙoƙarin ganin cewa ka aiwatar da waɗannan ayyuka?
To ƙalubale dai na farko shine, kamar yadda ka sani, lokacin da na shiga ofis a matsayina na vice chancellor a lokacin COVID-19 ne. To shi kuma lokaci na aikin vice chancellor shekara 5 ne. To ƙalubale na na farko shine ni a zahiri na samu only shekara 3 ne. Saboda an shekara da COVID, kowa a duniya ma a gida yake. A gida ake zaune, ba wanda yake fita. Ba aiki, ba makaranta, ba sana'a, ba komai. To wannan ita ce shine ƙalubale na na farko. Ga makaranta, dole ka ba da wuta da ruwa a gidajen mutane, kuma ba ka da kuɗin da za ka ba da ruwan da wutar.
Kuma a haka kake aiki daga gida?
Eh, a haka ake aiki daga gida, a haka ake yin abubuwa. To wannan shine ƙalubale na na farko. To bayan mun gama COVID, sai kuma malaman ma'aikatan universities da SSANU da ASUU da NAAT, duka su hudun su ma suka shiga yajin aiki, suka yi wata 9. Shi ma makaranta a wannan lokacin tana kulle. Kuma in ka duba technically, kaga shekara 2 a cikin shekara 5 ɗina makaranta a kulle take. Ba ni da wani kuɗin shiga, ba ni da, tunda ai sai an buɗe makaranta an yi registration yara za su. To illa ta uku kuma shine lokacin da yara suka yi rajista a lokacin yajin aikin ma'aikatan jami'a, sun biya kuɗinsu na registration. To wannan kuɗin registration ɗin da shi muke amfani muke gudanar da ayyukan makaranta. To yara sun gama biyan kuɗin registration ɗin, sai kuma aka rufe makarantar.
Su yara suka koma gidajen iyayensu, mu kuma muna makaranta. To amma muna makarantar, dole sai ka ba da ruwa da wuta a gidajen malamai da ma'aikata, sai ka ba da cleaning, sai ka ba da tsaro. To cikin wancan kuɗin da yara suka biya, suna bin makaranta bashin wannan kuɗin.
Haka.
Ko shekara 10 za a yi, in aka dawo ba za su sake biyan su ba.
Tunda sun biya ba a yi musu karatun ba.
Sun biya, ba musu aiki ba, ba a yi musu karatu ba. To shi ma wannan ƙalubale ne a guna, saboda na karɓi kuɗin su ina ta kashewa, saboda dole na kashe. Ba zan kulle makarantar ba kowa a cikin duhu, ba ruwa, ba wuta, ba security ba. Su ma'aikatan da suke yajin aikin, dole sai ka ba da ruwan da wutan wa'inda suke zaune a cikin makarantar. To haka na zauna muka yi wannan wata taran, na kashe kuɗin wa'ancan yaran da suka yi rajista. To da suka dawo kuma, dole ne musu na ba su karatu, dole na musu jarabawa, dole na ba su result ɗinsu. To banda wannan, akwai babban matsala da muke fuskanta tsakaninmu da gwamnati. Ita gwamnati tana kallon mu a matsayin makaranta da take generating revenue. Ban san me za ka ce revenue.
Eh, makaranta wadda take samar da kuɗin shiga.
To yawwa, to suna kallon mu da ta wannan suke kallon mu. Mu kuma duk federal university da ka sani, dokoki da aka kafa mu da su, ba inda aka ce mai generating kuɗi mu yi wa kanmu aiki ko mu ba gwamnati kuɗin. An kafa mu ne mu a kashe mana kuɗi. Gwamnati ba ta canza dokokin nan ba. To amma yanzu gwamnati sai take kallon mu a matsayin makarantu masu samar da kuɗin shiga wa gwamnati. Har ma ana ta tsare-tsaren, ana ta turo mana circular cewa duk kuɗin da muka samu na registration na ɗalibai, to mu yi remitting 25%. Wani lokaci ma suka rubuto suka ce mu kai musu kashi 50 daga cikin 100 da muka samu na yaɗa gurin yara.
Na kuɗin.
On one hand, gwamnati tana ba da salary, tana ba da overhead wanda bai isa ba. On the other hand, gudanarwa na makaranta da wannan kuɗi da yara suke biyan kuɗin registration, duk wani vice chancellor an ka tambaya, da shi yake gudanar da makaranta. To kuma gwamnati sai ta ce wai wannan kuɗin revenue ne. Saboda haka sai ka wato idan na samu biliyan 4 a wurin yara, to sai a ce raba, ko raba shi huɗu in ba da ɗaya, ko kuma raba shi biyu in ba da rabi.
Wato kuɗin shiga.
To kaga an daɗa takura makaranta, ba za ka iya da ita wanda wannan kuɗin makaranta take iya gudanar da makarantar. Muke yaye ɗalibai duk shekara, ake samun ma'aikata a ma'aikatu. In ka datse kuɗin, ka yanke shi, ka riƙe ko ka ɗauki wani daga cikinsa, to ka takura wa makaranta, ba za ta iya gudanar da makarantar ba.
Amma Farfesa, shin kun yi ƙorafi ga ita gwamnatin ku ku nuna mata?
So sai kuwa har National Assembly ma na je a matsayina na shugaban Vice Chancellor na Najeriya. Na je National Assembly, na yi bayani, na gaya wa 'yan National Assembly cewa mu makarantunmu, dokoki da suka kafa mu, an kafa mu ne a matsayin makarantu da za a kashe mana kuɗi. Ba a kafa mu da zimmar cewa za mu kawo kuɗi mu ba gwamnati ba. To kuma wata illa ma akan wannan shine yana kashe wa gwamnati, I mean vice chancellor da universities, ƙarfin gwiwa ma su nemi properties su tara don su ƙara samun revenue. Misali yanzu a tsarin gwamnatin tarayya, a ce kamar gidan Murtala, a ce na biyu ke ne. Idan muka yi ƙoƙari yanzu muka samu revenue muka siye shi a matsayin property na university, idan muka ba da shi haya a tsari na gwamnati, to duk kuɗin da na karɓa na haya ko nawa ne, ba zan taɓa ko kwabo sai dai in kai wa gwamnatin tarayya. Haka ake yi a yanzu haka. Shi wannan abin ya sare wa duka universities gwiwa, ba wanda zai making wani hoɓɓasa na ya nemi property ya tara wa university saboda wannan dokar da ake da ita. Gidajenmu yanzu muna da gidaje 493 a BUK. Abin da nake karɓa kuɗin haya a gun ma'aikata miliyan 8 gaba ɗaya duk gidajen.
A shekara?
A shekara, a wata.
A wata?
A wata.
Na'am.
Miliyan 8 ne gaba ɗaya, 490 da wani abu. Miliyan 8 ne. To doka ta ce kar in taɓa ko kobo in kai wa gwamnati. Haka muke. Haka za mu ɗauki miliyan 8 in mu kai musu.
Ideally ya kamata a ce muka samu wannan mai amfani da shi mu gyara gidajen. In ma an samu kuɗin yayi rara, a gina wa'insu saboda ma'aikata su ji daɗi, a ƙara samun more revenue. To dokar da suka yi wannan ita tana ɗaya daga cikin challenges da muke facing. Duk wani vice chancellor zai gaya maka.
Watakila kuma da ta sake muku mara yadda ya kamata, za a wayi gari ma ita kanta kuɗin da take baku zai ragu sosai.
Zai ragu sosai, kuma ba za mu ji ma wani abu ba, za mu iya zama ma independent ma. Kaga yanzu a cikin budget ɗinmu na Najeriya, na gaya wa 'yan National Assembly ai lokacin da ne musu bayani, ba a funding research a Nigerian universities.
Wato ba a ɗaukar nauyin gudanar da bincike.
Ba a yi. In ka je yanzu ka ɗauki budget na Nigerian universities gaba ɗaya, ba za ka ga an ce research and development an ware mata biliyan kaza ba, babu. Wanda in ka je ƙasashen da suka ci gaba.
Kuma wani ɓangare ne na samun ci gaba a ƙasa.
To ai ta gwamnatin ma inda tana kashe kuɗi akan research and development ɗin, zai sauka mata abubuwa, za ta samu ma kuɗi ai. To na ga a National Assembly, na ce duk a duniya mu kaɗai ne, a yayin da na sani, mu kaɗai ne ba ma iya ɗaukar nauyin research and development. In ka ɗauki budget ɗinmu na Najeriya, kowanne ne ma na baya da aka yi har na wannan shekarar, ba za ga yadda aka kaga an sa Nigerian universities research and development an kashe, an ware biliyan kaza ba, babu. Sai dai kullum gine-gine, gine-gine, gine. Kuma gine-gine ba su ne makaranta. Research and development shine ci gaban jami'a, shine ci gaban ƙasa gaba ɗaya. Saboda za a yi bincike a ƙirƙiro wani abu da za a yi kamar a medicine ko wani abu wanda gwamnati za ta samu kuɗin shiga, ta samu kuɗi a yi research. Haka university a duniya suke yi. To matsala da take ta riƙe wa kowane vice chancellor, musamman mu a nan, shine rashin wuta. Rashin wuta. Ga TETFund sun kashe kuɗi trillions akan university din, an yi laboratories, an yi waye na bincike, to amma ba za ka ga da ba wuta da wayannan laboratory da kayayyakin aikin za su yi aiki ba, babu. Ko da suka zo nan su 'yan TETFund din sun zo last week kafin na sauka, abin da na gaya wa 'yan board ɗinsu shine, in kuka duba tarihin kuɗi da kuka sa a universities, kun kashe kuɗi ba iyaka. To amma abubuwan da kuka kai wa universities ɗin nan ba a amfani da 1/3 na abubuwan da kuka yi. Me yasa? Saboda babu wutar da za a yi amfani da su. Kaga kamar is a waste. Shine na ba su shawara cewa su investing a samar da sustainable wuta a universities, maimakon a ci gaba da gine-gine a tsaya haka. Nan da shekara 5 zuwa 10 su mai da hankalinsu na samar da wuta.
RFI.